والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun littafin Kitabu Aqidati Ahli Sunnati lil Ismaili, wanda shine littafi na takwas a cikin jerin waɗannan littafai. Mun yi darasi biyu a ciki, inda muka tsaya a matsala ta 18, ko?
Na'am, haka ne. Wa yaquluna la sabila li ahadin an yakhruja an ilmi Allah.
Wa yaquluna, suna cewa, la sabila li ahadin, babu wanda yake da iko ko yake da dama ko yake da tafarki, an ya kharuja, a ce ya fita, an ilmin lahi, daga sanin Allah. Ka je wani guri da a ce Allah bai san ka ba. A haɗa bi kulli shay'in ilma. So babu wani abu da baya cikin ilimin Allah subhanahu wata'ala da saninsa.
Wala an yaghliba fi'luhu wa iradatuhu mashi'at Allah.
Hakanan kuma fi'iluhu wa iradatuhu, da aikinka da niyyarka ba za ta rinjayi mashi Allah ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin.
Wala an yubaddila ilma Allah.
Ko mutum bai da iko ya iya musanya ilimin Allah, a ce Allah ya nufi kaza, kai ka nufi kaza, kuma a ce nakan ne ya tabbata ba na Allah ba, to ba zai yi ba.
Fa innahu al-alimu.
Domin shine yake da cikakken sani.
La yajhalu wa la yashu.
Baya jahiltan wani abu. La yadullu rabbi wa la yansa. Babu wani abu da zai ɓace wa Allah, sannan ko babu wani abu da Allah zai manta. Da mantuwa da jahilci da rafkanuwa da gafala da rafkana duka sun kori ga Allah subhanahu wataala. Wala yashu, baya yin rafkanuwa.
Na'am. Wal qadiru la yughlabu.
Kuma shine alqadiru, mai iko, la yughlabu, ba wanda ya isa ya rinjaye shi. Wallahu galibun ala amri. Komai Allah ta'ala shi yake da rinjaye, yake da akan komai. Komai yana ƙarƙashin Allah subhanahu ta'ala.
Wa yaquluna al-Qur'anu kalamullah ghairu makhluqin.
Wa yaquluna, suna cewa, alqur'anu kalamullah. Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Wa anna alqur'ana kalamullah laysa bi makhluqin wala sifatin li makhluqin. Ghairu makhluqin, ba halitta ba ne kamar yadda Mu'tazilawa suke cewa.
Wa innahu kayfa ma tasarrafa bi qira'ati al-qari.
Ko kaka ya jujjuyu, tasarrafa bi qira'atil qari lahu wa bi lafazihi, ta karantawan mai karatu da kuma furtawan mai yin tilawa, yana nan dai a matsayin maganar Allah.
qari Wa mahfuzan fi suduri.
Kuma duk yadda aka haddace shi a cikin ƙirji, za a iya kawo Alqur'ani, yana nan dai a matsayinsa na maganar Allah.
Matluwan bil alsuni.
Karanta shi da ake akan harshe, launin sautin shine sautin ƙari, amma kuma karatun maganar Allah ne.
Maktuban fil masahifi.
Shi dai wanda aka rubuta ɗin nan a jikin takardu shine dai Alƙur'anin, wanda aka haddacen shine Ƙur'anin, wanda aka rubutan shine Ƙur'anin, wanda ake karanta shine Ƙur'anin.
Ghairu makhluqin.
To duk ba makhluk ba ne wannan.
Wa man qala bi khalqi al-lafz bil Qur'ani yuridu bihi al-Qur'an.
Wanda ya ce lafazin da ake yi na Alƙur'ani halitta ne, kuma yana nufin Ƙur'anin zai koma gare shi,
faqad qala bi khalqi al-Qur'an.
To ya fada cikin hatsari na ƙaulin Mu'tazilawa da cewa Alƙur'ani makhluk ne. Da haka yadda mai risala ya faɗa wa annal Qur'ana kalamullah laysa bi makhluqin fayanfada wala sifatin li makhluqin fayabida. To mutum ya tsaya nan.
Wa yaquluna innahu la khaliqa ala al-haqiqati illa Allah azza wa jalla.
Wa yaquluna, suna cewa, la khaliqa, babu wanda ya halitta. Abin da ake kira halitta ijadu shay'i min al-adami. Ta ka ce tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ahsanu kamar ismu tafdil ne kenan, kamar wani yana halitta, shi ma yana yi, amma nasa yafi. Ba ka ake nufi ba. Akwai khalqu da ma'anan ijadu shay'i min al-adami, akwai khalqu bi ma'ana taswiru shay min suratin ila ukhra aw tahwil shay'i min suratin ila ukhra. Yin halittan iri biyu ne: kirkira abu daga babu, Da kuma shi abin da aka kira daga babin kuma a ɗauke shi a dinga mai da shi kaza kaza, yadda za a ce ga katako kuma kafinta ya zo ɗauke shi ya kujera ya kaza ya kaza, ko a ce ga ƙarfe, daga ƙarfen kuma za a yi su cokula, a yi waƙaƙe, a yi fatanya, a yi kaza. To wannan shi ake kira, shi ma ana kiransa khalq, tahwilu shay'i min suratin ila ukhra. Akwai kuma ijadu shay'i min al-adam. To wannan ba wanda yake iya ijadu shay'i min al-adam illa Allah. Bisa Allah ce ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban. Me yasa bai ce lam yakhluqu ba'udatan ba, ya ce dhubaban? Ba za su iya yin kuda ba, kuda ƙwaya ɗaya. Su da kuda akwai mai ido shida, akwai mai ido takwas, akwai mai ido 12. Sannan kuma kuda shine mafi saurin abin da ke tashi, akwai mai fiffike huɗu, akwai mai fiffike shida. Sannan kudan nan dai kala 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 kala, a bincike an tarar da kuda ya fi 800, kowanne daban jinsi ne. Mu muna iya sana akwai kudan tsando wanda in ya ciji mutum yake makancewa. Shi kuda ne amma guba ce yake da ita mai makantar da ido. Akwai kudan zuma kuma, shi kuma kuda ne, shi kuma zuma yake bayarwa. Wancan kuma kuda ne, guba yake bayarwa. Akwai kudan gida, akwai kudan masai, akwai kyaltu da mai, shi ma kuda ne, shi kuma kuda ne amma yana ɗauke da electric power a sorati, yana tafiya yana haska fitila. Ina aka samo hasken, ina aka samo man, ina aka samo fetur, ina aka samo panel na sola ɗin? Yana tafiya da daddare yana haska wuta. Ina Allah ya haɗa masa wannan wayarin ɗin ba tare da an sa masa batir ba, ba tare da ya sha mai ko gas ba, ba a sa masa panel, Allah ya sa masa solar panel a bayansa, tana zuƙa masa, tana bashi, kuma baya ƙonewa, kuma wuta yake bawa, kuma kuda ne. Shi yasa Allah ya kalubalanci duniya cewa dukkan masanan duniya in suka haɗu akan su ƙirƙiri kuda, kuda ɗaya tak, lan sai ce wala wujtama'u lahu. Ko da an yi taron dangi, an yi taron dangi, an tayi, wala wujtama'u lahu.
Sam.
Haka sai ma kawai karya zuciya ce da ufa talib wal matlub, da mai neman da abin neman duka raunana ta.
Wa inna aksabal ibadi kullaha makhluqatun lillah.
Wa inna aksabal ibadi wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Da ku da aikin ku halitta Allah ne. Da haka aksabal ibadi, tattalin ayyukan bayi, kullaha makhluqatun lillah, halitta ce ta Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ɗin nan duk abin da da yake yi na tasarrufi da motsi, halittar aikin Allah ne, amma aikata aikin kuma aikin ka ne.
Shine. Wa inna Allaha yahdi man yasha'u wa yudhillu man yasha.
Wa inna Allah yahdi man yasha'u, Allah shi yake shiryar da wanda yake son ya shiryar da shi, hidayatut tawfiq wal ilham, sannan kuma ya dora shi akan hidayatud dilala wal bayan, sannan kuma sai hidaya ila jannati aw nar. Alhamdulillah hadana li hadha
Ma kunna
wa haduhum ila siratil jahim. Ita kanta wutar ai sai an shiryar da kai inda zaka je. Yanzu an ce mutum ya tafi wutar, to ina da shi? Ka san da take? An ce yanzu kawai aka ce maka yanzu tafi aljanna, to ina zaka? Ko yanzu a zo a ce maka Allah ya yanke maka ka tafi aljanna, to ina zaka yi?
An nuna.
Hanyar Bici zaka yi ko hanyar Daura ko hanyar gabas ko ina? Baka san da take ba, sai an ɗauke ka an kai ka, sai da jagora.
Dole.
Kamar yanzu na ce ana a zo wani zo ce mana, ya ku jama'a masu karatu a masallacin nan, ana gayyata ku walima, an shirya komai na jin daɗi a gidan waliman nan, komai komai, kai kowa ma ya je za a bashi mukullin jif, kuma ma akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, sai ya tafiyarsa.
Ba bi shi ba.
To yanzu mun ji saƙo, mun ji daɗi, mun ji morewa, to ina ne gurin? Ba adres, ba kwatance, ba kuma jagora, to ya za a je gurin? Yanzu dai ya gaya mana wani daɗi, mun ji daɗi a ranmu, amma ya za a je gurin? Sai muka ce to kai da ka gayyace mu, ai kai za mu sa gaba, Mu je gurin. To wannan mai shigewa gaba je gurin shine annabi. Shine mai shigewa a je gurin. To duk wanda bai bi shi a baya ba, an bar shi a baya. Duk wanda ya bari ya ɓace a hanya, ana tsakar tafiya ya kwana ko ya tsaya, bayan ga jagora yana tafiya ana bin sa, in ya kwana ya mi kwana, in ya miƙe mu miƙe, in ya tafi mu tafi. Ba in ba tunda baka san da za a ba, kai musu da baka san da za a ba. Ya gaya maka ga gurin da ake gayyata ka, daɗin duniya yana gurin, duka abin da zaka samu na alheri yana gurin, amma baka san gurin ba. Sai ka ce to shige gaba mu bi ka, to shine jagora. Sai a tabinsa ba musu ba jayayya har mu je ƙofar gidan. Ati babal jannati fa astafti'u fa yaqulu khazin man anta, fa aqulu ana Muhammad, fa yaqulu bika umirt alla aftaha li ahadin qablaka kaw ghayraka. To shi yasa wannan shi ake kira hidayatul bayan wad dilala. Ba ka ba to ya zaka hada ayar wa innaka latahdi ila siratin mustaqim da kuma innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha da laysa alayka hudahu? Can an ce baka shiryawa, can an ce kana shiryawa, kuma duk cikin Alqur'ani ne, kuma Qur'ani baya karo. La tahdi, la tahdi, da zaka hada su? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Wa innaka latahdi, lalle kai ne kake shiryawa, innaka la tahdi, kuma baka shiryawa. Now to sai ka ce ita hidaya ce kala biyu ce, kala biyu ce. Akwai hidayatul bayan wad dilala, shirya bayyana maka gaskiya da ɗora ka a kai. Wannan shine shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shiryar kabita kuma kuma sai Allah. Amma bayyana maka gaskiya, ai maka bayanin shiriya dalla dalla ka gane, aikin annabawa kenan, abin da suka zo yi kenan. Amma kuma kai da aka bayyana wan kuma ka yadda ka bi, sai kuma Allah ya yadda. Wa amma samudu fahadainahum, sai ya ce me? Fastahabbul ama alal huda. Ce ni na shiryar da su, amma suka ce ba wannan suke so ba, sun fi son su makance da su bi daidai.
لا hujjata liman adallahu Allah azza wa jalla wala uzra.
To shi yasa sai ka ce komai ma shiryayyi, duk wata halitta ta Allah shiryayya ce. Allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Wannan ita ce shiriya, komai shiryayye ne, amma shiriyar yadda zaka gudanar da rayuwarka, yadda zaka ci, yadda zaka sha, yadda zaka yi sutura, yadda zaka yi maga. Ba shiriya ce ta ka bi gaskiya ba, shiriya ce ta gudanar da rayuwa. Shi yasa kowa ma yake da ita. A'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Komai an tsara masa yadda halittarsa take, kuma an shiryar da shi. Sai ka ce to kenan ba batacce kenan. A ce a'a, shiriya ce ta shiriya ce mutlaqa amma shamila li jami'il khalq. Wancan kuma laysa alayka hudahum, hidayatu tawfiq wal ilham. Wa innaka latahdi, hidayatul bayan wad dilala. To sai kaga ayoyin gabaki ɗaya ukun sun haɗu a layi guda, sai gaba karo. Walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kaseera.
Kamar fala tuzakku anfusakum.
Eh, kaga shi Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, can kuma ya ce qad aflaha man zakkaha. Kada ku tsarkake kanku, kuma ya ce wanda ya tsarkake kansa. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. To kaga in ka fahimci waɗannan kaga ba karo. Walakin Allah yuzakki man yasha fala tuzakku anfusakum qad aflaha man zakka. Ya zaka yi jami'i zaka wanda duk sai da Allah ya rantsuwa 11, sakamakon rantsuwar qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Rantsuwa 11 ce. Wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza wal layli idza was wa ma bana wal ardi wa nafsin fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakka.
Kuma sai ya ce fala tuzakku anfusakum, kar ku kuskura kuma ku tsarkake kanku. Ma'ana ka yi iyayenka, ka yi iyayenka, ka zama na Allah, ka zama cikin ahlullah, amma kuma kaka dinga ziga kanka. Wancan na fala tuzakku anfusakum, kaka ziga kanka. Ziga ce Allah baya so. Shi Allah baya son ka ziga kanka, kai ka ziga kanka baya so. To sai ya ce to duk ƙoƙarin da kuke ma ku zama na Allah din, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, in banda falala Allah da rahamarsa, ma zaka minkum min ahadin abada, ba wanda ma zai iya, ko mutum ɗaya ba zai sha ba. Ashe komai ya koma ga Allah, komai ya koma ga Allah.
La hujjata liman adallahu Allah wala uzra.
La hujjata, ai mutum zai ce da Allah ya ga dama, walau sha Allahu ma fa'alu. Akwai wanda zai kafa hujja da kaddara cewa ai da Allah ya ga dama ma ba za mu bata ba. Ba za ka kafa hujja da kaddara a cikin akai abin da kake ba, amma za ka iya kafa hujja da kaddara akan abin da
Na'am.
Walau sha Allah ma abadana min dunihi min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay. Allah ya ce kazalika fa'ala allazina min qablihim.
Kama qala Allah azza wa jal. Qul falillahi al-hujjatu al-baligha.
Kace qul falillahi alhujjatul baligha, kace hujja isasshiya gamsasshiya to daga Allah take.
sha'a lahadakum
Falau sha'a, da ya ga dama, lahadakum ajma'in. Wannan lokacin hankalin Annabi sallallahu ya tashi, ya ga duk iya bayaninsa, duk irin girmansa da matsayinsa, ya bayyana wani gaskiya ya kibi, sai ransa ya ɓaci.
Na'am.
Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin? Kai kana ga sai ka kawo mutane da ƙarfin tsiya sun zama mu'minai? Wa ma aksarun nas walau harasta bi mu'minin.
Wala haras.
Allah kwanta da kai ce kaga duk kwaɗayinka, walau harasta, komai kwaɗayi kwaɗayi, kai ta wa'azi, kai ta karanta, ya jama'a ga gaskiya ga daidai. Allah ya ce sai na ga dama. Wa ma yuminu aktharuhum billah Allahu mushrik.
illa hum mushrikun.
Yasa suka ce dinda kaga aksar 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 alqur'ani, za ga duk ya wuta ne. Walakinna aktharan nasi la ya'lamun, aktharun nas la ya'qilun, aktharun nas la yu'minun, wa inna kaseeran minan nas la fasiqun, wa ma yu'minu aktharuhum billah illa hum mushrikun.
In tuti aksara.
Wa in tudi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Ya gani yawa ha?
Wa inna kathiran min
Wa inna kaseeran minan nasi la fasiqun.
Inna kathiran min al-naqdin.
Eh, ka gani, amma ya ce wa qalilun ma hum, Qalilan ma tadhakkar, qalilan ma tu'minu, wa qalilun min ibadiy shakur.
ma hum.
Qalil qalil.
To.
In ka duba nisban duniyar gaba ɗaya, wanda suka yadda da musulunci, suka yadda da alkur'ani, suka yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka hada su ko a lissafin da ake yanzu a duniya cewa akwai kusan biliyan 9, za ga masu sallah biliyan 2 ne, biliyan 6 duk ba sa sallah. Biliyan 2 ne suka yi imani annabi Muhammadu manzo Allah ne, biliyan 6 ba su yadda ba. Kuma tafiya ake yi, ɓangaren wanda ba su imanin ba yana karuwa yake yi, ɓangaren masu imanin raguwa yake yi. Duk da wani gangaren ɗin alarama ya tafi, da ya ga wani gangaren kamar sa ya maye gurbinsa. Saboda aikin musulunci ba albashi, ba gata, ba fansho, ba garatuti.
Ba ma za a ɗauke ka aiki ba.
Ba za ka zo duk haddan nan taka ta alkur'ani, ba za ka kai takarda a ɗauke ka aiki ba. Ba za a baka dama ka tsaya takara don matsayinka na alarama ka zama kansila. Duk a matakan zaɓen nan guda bakwai ba kai a ciki. Dan secondary school shi ya fi ka kima a nan gurin, don za ka iya zama har shugaban ƙasa da secondary certificate. Amma in ka rubuta ƙur'ani 1000, ba za a baka takardar ka tsaya takarar kansila ba, ba za a baka takarda ka tsaya takarar ɗan majalisar jiha ba, ba za ka tsaya ciyaman ba, ba za ka tsaya ɗan majalisar tarayya ba, ba za ka tsaya Dan majalisar sanata ba, ba za ka tsaya gwamna ba, za ka tsaya shugaban ƙasa ba. Sai dai in kana da wancan, wannan ku sai ya zama kayanka ne naka mallakanka, amma ba shi yasa aka baka ba.
Kaga ba gata.
Da ka gani.
Ba gata.
To shi yasa duk wanda kaga yana wannan hanyar, kawai Allah ne ya so shi. Allah ne ya so shi kawai, ya sa masa haƙuri, ya sa masa juriya, ya kuma ɗauki abin ibada, ya haƙura yake ta yi. Amma in dan wani abin samu ne ba za ka yi ba. Mai za ga ƙasashen da suke girma masu Alƙur'ani, Allah ya wa ƙasashen albarka. Duk ƙasashen da ake girma masu Ƙur'ani, a ce ka haddace Alƙur'ani, a zo a ɗauki albashi a baka, a ɗauki gida a baka, a ɗauki mota a baka, a ɗauki allowance a baka. Daga ƙasashen suna zaune lafiya. Zuwa irin Morocco nan, duk inda ake fitina a duniya baka ji suna shafan Morocco. Duk rigingiman nan na ƙasashen Laraba da aka zaga ƙasa, Allah tsare, saboda suna girma masu Alƙur'ani.
نعم.
To.
وقال كما بدأكم تعودون.
Kama bada'akum ta'uduna. Ya Allah ya ce yadda na farar da ku haka za ku dawo. Dama ba wando aka haife ka, kuma an tashi dai dan ai maka sutura ne yasa ba a sa mutum tumbur. Amma dan likafanin da ake sa dan rufe mutum kawai dan sutura ce, kan mutane su ga an ɗauko ka. Yadda ka shigo zindir, to bai kamata a fita da kai zindir ba. To shine shari'a ta yi maka sutura, ta ce a dan nemi fari a ninke ka a ciki a ajiye ka. Amma dan ka kula kusan yadda ka shigo din ne dai aka ka koma.
Haka koma.
Haka koma.
Allahu akbar.
Ka gani? Kuma an koma cikin ƙasa. An koma cikin ƙasa. Yi za ka ce ranaku biyu mutum bai da iko a kansu. Ranar haihuwarsa da ranar mutuwarsa. Ba kai ka sawa kanka date ɗin haihuwa ba, kuma ba za ka sawa kanka date ɗin mutuwa ba. Yaushe za a haife ka? Ba a gaya maka ba. Yaushe za ka mutu? Ba a gaya maka ba. Shige da fice kenan, shi ake kira shige da fice. Shigowa duniya da fita daga duniya, date ɗin ba hannunka yake ba. Kawai ka je kai harkokinka kawai. In an kira ka sai ka tafi kawai. In ba a kira ka ba sai kenan ka tafi gida kai cefane. Duk da mulki da ake ta yi don rashin kiran ne. Ba a kira ka ba ne, shi yasa za ka yi mulki, za ka yi karatu, za ka yi darasu, za ka je kai cefane, za ka je ka tafi ofis, ka tafi kasuwa. Amma da an kira ka ko a hanyar ofis ɗin kake sai ka tafi. Ko kana kan kujerar, da an kira ka daidai lokacin sai ka kawo mutum an ce Allah sarki yanzu na yana tsakar jawabi ya mutu. Saboda an kira ka, an maka babban kira.
Dole
Eh, to wannan kiran kuma ba maganan wai sai ka shirya wai sai na je gida. Kai shi fa Allah ya kira ka ko sallah kake ba zai tsaya ka gama ba. Kaga dai shi kake bauta ko?
Allahu akbar.
Kana ruku wallahi sai ya ɗauke ka a ruku'un ba za ka yi sujjada ba. Ba zai jira ka gama ba. Kaka ce ai muhimmin wani abu nake wanda Allah ne ma ya sa ni. To balle wanda bai sa ka ba. Nasan da kake yi ma ya ɗauke ka kana tsakayi, balle wanda ka sa kanka. Dauke ka kana gidan karuwai, ya ɗauke ka kana gidan giya, ya ɗauke ka ka tafi shirme. Duk wannan wani abu ne mai sauƙi. To kana ibadan ma kana tsakar dawafi ya ɗauke ka. Wani rana Arfa ba a gama Arfa ba aka ɗauke shi. Annabi ya ce to ku yi masa wanka, kar ku rufe kansa. Saboda mai dawafi, mai harama da aikin haji baya rufe kai. Kar ku sa turare saboda shi har yanzu Alhaji ne. Yana haji ya mutu kuma za a tashe shi ranar alkiyama. Kalmar farko da zai faɗa da ya tashi labbaik Allahumma labbaik, saboda yana tsakayin ta ya tafi, to da ita zai tashi.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلال.
To Allah ya kasa mutane biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Sai ce fariqan hada, wani ɓangare, wani shashi Allah ya shiryar da shi, wa fariqan, wani ɓangare kuma haqqa alaihi dalalatu, bata ya cancanci a kansa, ya bata.
وقال ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Kaga ya ce zara'ana, akwai wanda kawai shi an halicce shi ne dan a cika wuta da shi. So da wa'azi da karantarwa, shi yasa da kansu faɗa sawa'un alaina aw asta am lam takun minal wa'isi. Mu ba ruwanmu, kai wa'azi ko kakkai, ya kai ya shafa. Saboda me? Cikon wuta ne. Zara'ana Na shuka su, na halicce su, yazra'ukum fihi, na halicce su ne kawai don in cika wuta da su. To da haka wa'azi, karantarwa, duk bayanin da za a yi musu na Annabi Muhammadu manzon Allah ne, Qur'ani magana Allah ne, musulunci gaskiya ne, sai su ɗauka kai ɗin da kake faɗa ka shashasha ne, ko baka da wayewa ne, baka ilimi mai zurfi ba ne, baka waye ba, baka da badiyar ra'ayi. Amma la rakatta ba aka ilal ladzina hum araziluna, masu bin ku kaskantattu ne kuma badiyar ra'ayi, ba su da wayewa. Eh, ba waye ne.
وما درى لكم علينا
Eh, amma nara lakum alaina min fadl bal nazunnukum kazi, ba ma ganin kuna da wata daraja ma ta a zo a gani, muna zaton ma kawai ƙarya kuke yi. Kai yanzu ma wani ya tashi ma iskanci zai ce ustaz, wai na ga yare naka. To shi Shu'aibu alaihi salatu wasallam suka ya Shu'aibu, ustaz din ma babu, malam din ma babu, babu ma, balle annabi ma da ba su yadda ba. Ya Shu'aibu, eh, suka faɗa abubuwa guda biyar. Ma nafqau kasira mai mata ƙulu, abin da kake faɗa fa mu ba ma ganewa muke ba, mafi yawan abin da kake faɗa ba ma fahimta muke ba. Wannan haka fita ifa walau la haɗuka wa ma anta alaina bi aziz. Aziz fa kana da ɗan daraja ma a wajen mutane, suka ce to mu darajar ma baka da ita a gurin. Annabin Allah ne ko mai wa'azi mai sittin a karam kalla. Saboda ka shirya Allah ya ce zara'ana li jahannama kathiran, bai ce duka bai ce kathiran, amma min aljinni wal ins, saboda masu shiga wuta aljanu ne kawai da mutane, sauran halittu duka ba sa shiga wuta. To sai malamai suka ce to ya Allah zai sa aljani a wuta bayan shi daga wuta aka yi shi? Shin wuta tana cin wuta? Wal janna khalaqnahu min qabl min nar sam. To su da aka halice su daga wuta kuma an ce za a kona su a wuta.
An yi sun ce gaba da gabanta.
Yawwa, wuta aljani ya zama haushe ya ce gaba da gabanta. Aljani ya ga wuta, ya taka wuta.
وقال ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها.
Wannan aya tana kwantawa da mutum hankali.
Na'am.
In ya fahimce ta za ta kwanta ma da hankali, ba za ka dinga shiga damuwa kana haka je ka kashe kanka da bakin ciki yadda turawa suke. Mutum ya rasa abinci ko ya rasa abin duniya sai ya je ya sa igiya ya rataye kansa. In ka san wannan aya ba za ka ƙara wata damuwa ba, ko da akwai ko babu, ka san mai bayarwa ne bai miko ba, kuma ka san in ya miko din to dole a kama ko kana gida.
Dole.
Saboda haka baka da damuwa.
Insha Allah.
Wanda ya baka kawai godiya zaka masa, amma ka san ba shine hakikanin wanda ya bayar ba, shi ta kansa aka bayar, shi sababin bayarwa ne, amma wanda ya bayar din Allah ne.
Na'am.
Yace ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, babu wata musifa da za ta faru a cikin ƙasar nan kaf, duk irin abubuwan da muke gani ɗin nan, wala fi anfusikum, ko a jikinku, akan kanku, illa fi kitabin, face yana nan alahul mahfuz, min qabla an nabra'aha, tun kafin nabra'aha, haɗin yana koma kan ita musifar, tun Allah ya kirkiri ɗan adam ɗin ya rubuta abin da zai same shi tun kafin ka zo duniya. To Allah ya rubuta me zaka zo ka tarar. Wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'id. An riga an rubuta wannan, kowa da wannan littafin yake shigowa duniya.
Wa ma'ana nabra'aha nakhluqaha.
Ai shine dama albari'u, ai yana nufin mai halitta.
Bi khilafin fil lugha.
Yawwa, bila khilafin.
Bila khilafin fil lugha.
Yawwa, ba saɓani akan cewa nabra'aha ai nakhluquha.
Wa qala mukhbiran an ahli aljanna.
Allah yana ba da labarin 'yan aljanna bayan sun shiga aljanna, kowa ya tarar da abin da aka masa alkawari ya cika.
Na'am, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
Ka gaskiya wato irin muguriyat, abubuwa masu ɗauke hankali a duniya, duk ba su ɗauke hankalinka ba, kai haƙuri da imaninka da aikinka ba su karkace ba, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi alqur'ani har ka rayu ka mutu a haka. Ba mutu ya gan shi aljanna sai ce kai, lalle wannan kam dai Allah ne kaɗai kani gurin nan.
Gaskiya.
Amma abubuwan da aka sarɗanta wa mutum kafin ya shiga aljanna sai ya cika su.
Za ka ga a kaɗa can, a kaɗa can, amma mutum duk Allah ya tsallakar da shi sai ce alhamdulillahi lazi hadana lihaza. Saboda hada gabanta ana samun ila, gabanta ana samun ala, gabanta ana samun babu ɗaya, ba ala ɗin ba ila. Na'am? Ala hudan min rabbi wa inna la ala hudan aw fi dalalin. Kuma yanzu zuwa ila ihdinas, akwai kuma babu wani ihdinas sirat al mustaqim wa innaka latahdi man tasha'u, latahdi. Wa innaka latahdi ila sirat. To kaga idan ta zo ala, kana kan shiryar kenan, ila kuma zuwa ga shiryar, huda kuma ita kan kanta shiryar. To shi yasa suka ce to ita shirya wato akwai tun mutum yana cikin mahaifiyarsa Allah ya shiryayye, tun da aka halicce shi shiryayye aka yi shi, da aka kawai shirya tana zuwa sai ya ɗauke ta kawai sai ta yi masa daidai. Yasa ce kullu mauludun yuladu alal fitra fitratan lahi lati fadaran nasa alaiha. In ka ga mutum ya fara taɓarɓarewa ya haɗu da iyaye ne, fa abawahu yuhawidani aw yumajjisani aw yunassirani. Inda za a ɗauki gidan liman a kai shi coci, can zai girma. Aka ɗauko ɗan coci aka kai shi gidan liman, haka zai girma. Abinda mutum aka fara tarassa da shi a duniya, to shi yake fara masa tasiri. In kuma dama can shiryayyen ne, sai kaga ko an haife shi a can ɗin, ya gama can ɗin, ya yi can ɗin, sai kaga Allah ya ganar da shi, sai ya tsallako ya dawo. To shi yasa yan aljanna za su ce mun gode wa Allah da ya shirya da mu zuwa ga lihaza wa ma kunna linahtadiya, ba mu kasance za mu shiryu ba laula an hadana Allah.
وقال لو يشاء الله لهدى الناس جميعا.
Da Allah ya ga dama zai shirye mutane baki ɗaya.
وقال ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة.
Da Allah ya ga dama da ya sanya mutane su zama al'umma ɗaya, ba saɓani, ba jayayya, ba saɓani, duk a zama kan layi ɗaya.
مختلف.
Amma wala yazaluna mukhtalifin.
إلا من رحم ربك.
Ba za a gushe ba ana jayayya da saɓani, wannan ya ce shine akan daidai, wannan ya ce shine akan daidai. Illa man rahima rabbuka, wanda kaga shi saɓanin bai mata tasiri ba, ya tsaya akan asali, to illa man rahima rabbuka.
نعم. ويقولون إن الخير والشر والحلو والمر بقضاء من الله.
Ai dama an tumina bil qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Ka yadda da kaddara mai daɗi da mara daɗi. To innal khaira, duk wani alheri da ya same ka ka ji daɗi, wa sharra, duk wani sharri da ya same ka ka ji zafi, wal hulwa, duk wani abu da ya maka zaƙi ka ji zaƙin abin nan, wal murra, wani abu ya maka ɗaci ka ji ɗaci, to bi qada'in min Allah ta'ala.
نعم.
Hukunci ne daga Allah. Haka Allah zai Amdahu, Allah ya zartar da wannan, wa qaddarahu, ya kaddara shi.
أمضاه وقدره.
La yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an illa ma sha Allah.
ما شاء الله.
Mutane ba sa iya mallaka wa kansu cutarwa ko amfani sai abin da Allah ta'ala ya kaddara. Mu kawai ana son mutum ya rayu akan abu uku ne. Idan ka hau abu ukun nan a cikin komai, to kayi nasara.
نعم.
Addu'a'u wat tawakkulu wal akhdhu bil asbab ash-shar'iyya.
نعم.
Kai addu'a.
نعم.
Ka dogara ga Allah. Ka tashi kai aiki. Uku nan ko ba wanda yake cin karo da kowanne. Addu'a tana nan a babinta. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ud'uni astajib lakum. Amman yujibul mutarra iza da'ahu. Duk ayoyin addu'a zuba su a nan, kai ta addu'a.
نعم.
Sannan wa ala Allahi fatawakkalu. Wa ma lana alla natawakkala ala Allahi wa qad hadana subulana. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Duka zuba ayoyin tawakkuli a ƙarƙashin wannan. Sai kuma al-akhdhu bil asbabi, fa atba'a sababa, fattaba'a sababa. Nan ka tashi ka tafi nema. Su ma babinsa daban. Babin wannan bai kora wannan ba, babin wannan bai ci karo da wannan ba, babin wannan bai ci karo da wannan ba.
نعم.
To.
Shi yasa wani abin zaka gan shi sharri a fili amma kuma alheri. Shi yasa tafiyar Khadiru da Annabi Musa bata daidai bata watse, saboda baya gaya masa hikimar, a dunkule yake ban masa. Shi kuma karatu ana son ana tafiya ana fasa shi. Da tun farko yana bayani ba za a zo nan ba. Amma kaga da aka zo sai ya faɗa abubuwa guda uku. Fa'arattu, fa'aradina, a'a, fa'aradina, fa'arada rabbuka. Ai amsosin kenan guda uku: fa'arattu, fa'aradina, fa'arada rabbuka. A wajen safina da yake barna za a yi, bai sa Allah a ciki ba, sai ce fa'arattu an a'ibaha, ni na so in lalata ta. Amma a wajen kashe yaro, tunda abu ne da shi ya yi kisan amma kuma da umarnin Allah ya sai ya haɗa bin, ya ce fa'aradina, ni na yi kisan, shi kuma Allah zai musanya musu. An yi bidilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan, domin musanya musu da wanda ya fi wannan ɗan da aka kashe a hannun Allah yake, amma kashe yaron mai barnar a hannunsa yake. Da aka sai jam'i ya sa fa'aradina, Allah shi ne zai musanya musu, ni kuma ni na kashe wannan, wannan da ba a san ni na kashe, wancan kuma da za a musanya a hannun Allah yake, sai ya ce fa'aradina. Can kuma da yake aikin gabaki ɗaya ma ba wanda ya san akwai wasu marayu a wani gari har katangansu za ta faɗi, ba yadda za ka san wannan. Saboda haka Allah ne ya ce su tafi can garin su je su tayar da katangan marayu nan kawai, sai ya ce ba aiki na ba aikinka. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altu an amri. To da tun farko duk ga inda aka warware maganar nan, wa ma fa'altu an amri. To da ya ga mata farko shi za a bata, kace duk abin nan da nake Allah ne ya sa ni, to ba magana. Amma ka zo ka balla jirgi, ka kashe yaro, ka yi aiki mai wahala ba a biya ka ba, to dole ne abokin tafiya ya ce ya me ake ciki ne?
وإنهم فقراء إلى الله عز وجل لا غنى لهم عنه في كل وقت.
To shi yasa kaga ai wato Suratul Kahfi take ɗauke da waɗannan kissoshi guda huɗu, wanda gabaki ɗayan kasan kissoshin nan guda huɗu ka fahimci kowa a duniya.
Na'am.
An ba da kissan matasa, fitiyatin amanu. An ba da kissan masu kuɗi, wadar lahum masala. An ba da kissan malamai, Musa da Khadir. An ba da kissan masu mulki, Zulkarnaini.
ويسألونك عن ذي
Yasalunka Zulkarnaini. To kuma duniya kenan, ko matasa zunzurutun su, innahum fityatun amanu. Karanta kissar Ashabul Kahfi, ko kuma wanda Allah ya bashi kuɗi, su ma sun kasu biyu: masu kuɗin da suke tsayawa su aiki da kuɗinsu inda Allah yake so, masu samun kuɗi kuma su yi wa Allah alfahari. Wanda kaga masu gonakin nan guda biyu, ɗaya da aka bashi kuɗin sai ya ce ma shi kawai shi ya samu abinsa, ba ma Allah ba ne. Shi kuma ɗan yana masa wa'azi, kafa wannan abin duniya ya ruɗe kafa, daga Allah ne. Sannan ga tafiyan malamai, Annabi Musa da Khadir, ga kuma mai mulki. Suratul Kahfi ta kaɗa nan manyan kissoshi guda huɗu. Shi yasa ake son duk juma'a ka karanta ta don ta baka haske har zuwa juma'a mai zuwa. Cajin gulab ne Suratul Kahfi, cajin gulab take. Idan mutum ya karanta ta ran juma'a, har sai juma'a ta zawo yana cikin haske. Kama a ce panel ɗinka ne ka sa shi ya kalli sama sosai, ya ɗauko ya zuƙo maka caji. Batirinka ka sa shi ya yi full caji. To duk juma'a an ka karanta Kafi ka yi full charge. To da haka za a yi ta tafiya kafin wata juma'a ta kai ya ɗan sauka haka, ko ya dawo 80 ko 70 ko 10 ko saura 10, da ka sake karanta juma'a ka sake tashi.
Na'am.
Sannan in dujal ya bayyana, aya 10 ake so ka karanta masa na farkon Suratul Kahfi, shikenan duk abin da ya zaka gan shi a fili. Zai kashe mutum ya raya, ya ce kaza ya ruwa, duk kai zaka ga ba ruwan ba ne.
Kaga ashe duk ƙarya yake, duk jaraba ce Allah ya ba a hannunsa. Rufa'ida ne da sauransu, da su dabaru.
Wa innahum fuqara'u ila Allah azza wa jalla.
Duk bayi ga baki ɗaya fuqara'u.
La ghina
Wannan shi ake kira alfaqaru zati, alfaqaru zati. Komai wadatarka, komai kuɗinka, komai arzikinka, komai mulkinka, komai iliminka, kai fakiri ne a wajen Allah. Ya ayyuhan nasu antum fuqara ila Allah, Allahu huwal ganiyul hamid.
Wallahu ghaniyyu.
Yawa, antumul fuqara. La gina lahum an fi kulli waqtin. Baya da zaka kace na wadatu daga abin da ke hannun Allah. A ne mutum? A ne mutum?
Wa inna
Sai mu tsaya nan, sai mu tsaya nan. Gaba ce, an samu gaba.